Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da dare, sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Mazan Jiya. Shirin Mazan Jiya shiri ne da sashen labaru da al'amuran yau da kullum na wannan gidan rediyo ke gabatar muku a kowane mako domin bibiyar tarihin rayuwar muhimman mutanen da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. Sunana Muhammad Babangida, kuma ni ne zan jagoranci shirin a wannan rana. A yau za mu kawo muku takaitaccen tarihin Alhaji Abubakar Tunau, ƙayayen Sardauna, ɗan sarauta, ma'aikacin gwamnati kuma ɗan siyasa, ɗan jarida. An haifi Abubakar Tunau a garin Talata Mafara, wacce ke a cikin jihar Zamfara a yanzu. Ya halarci makarantar elementary ta Talata Mafara daga shekarar 1932 zuwa 1934. Daga nan Abubakar Tunau ya wuce makarantar babban elementary ta Sokoto, a inda ya karatu daga shekarun 1935 zuwa 1936. Ya zarce zuwa makarantar middle, wato Sokoto Middle School, daga shekarar 1937 zuwa 1943. Ya yi aiki da ma'aikatar ta'alifi da ke birnin Zaria, wato kamfanin wallafa jaridu da littattafai. Haka kuma ya yi aiki da kamfanin jaridar Gaskiya Tafi Kwabo. Alhaji Abubakar Tunau a kamfanin jaridar Gaskiya Tafi Kwabo ne ya fara aikin jaridarsa, wanda tun yana ɗauko rahotanni har ya cimma matsayin edita, wato mai tace labaru. Ya riƙi wannan mukami na edita ne daga shekara ta 1957 zuwa 1958. Kafin haka Abubakar Tunau ya taɓa zama editan farko na wata jarida mai suna Jakadiya. Haka kuma ya taɓa riƙe muƙamin editan wata mujalla ta Turanci mai suna The World. Abubakar Tunau ya je ƙasar Ingila, wato Burtaniya, kafin haka domin koyon aikin jarida a shekara ta 1951 zuwa 1952. Har wa yau ya sake komawa ƙasar ta Ingila domin ƙara ƙwarewa akan fannin aiki na jarida, a inda ya shekara 4 yana wannan karatu daga 1954 zuwa 1957. Abubakar Tunau, wanda ɗan asalin sarautar Talata Mafara ne, ya taɓa riƙe muƙamin sakatare na kamfanin raya yankin Arewa mai suna Northern Nigeria Development Company. Wannan a lokacin da Ahmadu Bello Sardauna ya ƙirƙiri wannan kamfanin domin ci gaban harkar kamfanoni da masana'antu da ke yankin Arewa. Ya riƙi wannan mukami ne daga shekarar 1959 zuwa 1966. A lokacin da yake sakatare na NNDC, aka samar da kamfanin siminti na Arewa da ke Sokoto, wato Cement Company of Northern Nigeria, kuma da masaka ta Arewa da ke Kaduna da Gusau. A lokacin da aka yi sauyin gwamnati a shekarar 1968 zuwa 1970, Abubakar Tunau ya kasance sakataren kwamitin rabon gado na wannan kamfani, inda aka raba kamfanin. A lokacin da aka kirkiro jihohi, Abubakar Tunau ya zama kwamishina a jihar Arewa maso Yamma, wato North Western State, inda ya fara riƙe kwamishina a matsayin ma'aikatar watsa labarai da ɗaukar ma'aikata, kana da horas da ma'aikatan, a inda bayan 'yan watanni aka ƙara haɗa mishi da ma'aikatar kula da sha'anin harkokin cikin gida. Wannan daga shekara ta 1970 zuwa shekarar 1971. Ya kuma zama kwamishinan masana'antu da ƙungiyoyin gama kai daga shekarar 1971 zuwa shekarar 1975. Abubakar Tunau ya shugabanci hukumomi da dama na gwamnati kuma da masu zaman kansu, wannan a gwamnatin jiha da kuma tarayya. Misali ga wannan shine ya yi zama shugaba na kamfanin masaka, wato Kaduna Textile Factory, wanda a da yake amsa sunan Arewa Textile. Ya yi aiki da Impressed Bakalori har ya cimma matsayin managing director. Sardauna Ahmadu Bello ne ya naɗa shi ƙayansa a shekara ta 1965. Asalin bashi sarautar ƙayan Sardauna kuwa shine saboda kusancinsa ga Ahmadu Bello tun kafin bayar da 'yancin kai. An bayyana cewa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya aminta da ayyukan da Abubakar Tunau yake yi tun a lokacin yana editar mujallar Gaskiya Tafi Kwabo, wato a shekarar 1950.
Saboda muhimman ayyukan da ya yi ne da yake riƙe da wannan jarida ta Gaskiya Ta Fi Kwabo, da kuma kasancewarsa ɗaya daga yankin da Sardauna ya fito, Ahmadu Bello ya naɗa shi a matsayin ƙayansa, wanda sarauta ce da ake gani kamar ta sakataren Sardauna, musamman akan harkokin da suka shafi sarauta da kuma yada labarai. Abubakar Tunau ya sami takardu da lambobi na yabo na girmamawa daga gwamnati da kuma ƙungiyoyi. Babba daga cikinsu ita ce lambar yabo ta ƙasa, wato Member of Federal Republic, wato MFR. Ya ziyarci ƙasashe da dama a Afirka da Asiya da kuma Turai. Shine mawallafin littafin nan na wasan kwaikwayo na Hausa, wato Wasar Marafa, wanda shine littafin wasar kwaikwayo da ya fara bayyana a arewacin Najeriya. Domin kuwa an wallafa wannan littafi ne a shekarar ta 1943. Abubakar Tunau ya kasance mai son wasar motsa jiki kuma ya auri mata ɗaya da 'ya'ya. Abubakar Tunau ya rasu a shekara ta 2008 a gidansa da ke Talata Mafara da ke a jihar Zamfara. To jama'a, a nan muka kawo muku ƙarshen shirin Mazan Jiya a wannan mako. Sai a kasance da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da tarihin ɗaya daga cikin 'yan mazan jiya. Sai ni Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake maku fatan alkhairi.